Misali, Ibn Rushd a cikin Bidayatul Mujtahid ya rubutu kusan shafi guda kan warware matsalar ila. Hakan na a cikin Jami'in Shuruh Umdatul Ahkam an kawo magana Ibn Daqiq Eid, shi ma ya tattauna dogo a kanta. Misali, Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahih Muslim juzi na farko, shi ma ya magana doguwa kanta. An-Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab shi ma magana akan wannan ila din me take nufi. Hakan nan Nailul Awtar na Shaukani shi ma magana, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari shi ma ya kawo, hakan nan Al-Hafiz a cikin Umdatul Qari. Duk abin da ya jawo rikici game da tattaunawa akan hannu ina za a tsaya, wannan kama ila ɗin ce. Wasu sun ɗauki ila da ma'ana ma'a. Ya ake cewa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Ya suka ce ai ila amwalikum a can kenan la ta'kulu amwalahum ma'a amwalikum ne. Wannan shine Ibn Uthaymeen ya faɗa. Kada ku ci dukiyoyin marayu tare da dukiyoyinku. Da haka kenan ila tana zuwa da ma'anan ma'a. In aka ce ta zo da ma'anan ma'a, da Allah yake cewa idza qumtum, suratul Ma'ida ta 6 ba, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, zuwa gwiwoyin hannu. Wasu suka ce to tunda ta zo da ma'anan ila zuwa ma'ani, da haka ita karan kanta gwiwar hannun na cikin abin da zaka wanke. In kwa tana cikin abin da zaka wanke kenan tana buƙatar ka wanke ta ita ma duka. Inda zaka wanke ta duka, to sai ka shigar da wani ɓangaren dantsanka kaɗan, shine ka shigar da ita duka. Wanda suka ce ila ɗin ba ma'a bace, ila lil ghaya ce, ana nufin ka wanko hannunka har zuwa gwiwar hannun kenan, zuwa ɗin ita ba ta ciki. Dan idan ka ce wallahi na taho har na zo gidanka, ai ba lalle ka shiga gidansa ba, kana ƙofar gidan ma ka zo ne. Zabtu ila baitika, na zo gidanka, ila kaga zuwa. Suka ce to a nan zaka tsaya, ita gwiwar ba ta ciki. An fahimce ni? To amma ya za mu wani ishkal ɗin nan? Misali, akwai ruwa daga cikin Daraqutni, mujallal na farko, shafi na 8, Shaukani kashi Nailul Awtar ma, hadisi 182, Usman bin Affan shi da kanshi nan ya warware mana rikicin da ya faru a ita ruwayar da ake magana akan ila ɗin wacce ce. Annahu qala, wata Sayyidina Usman yake cewa halumma tawadda'u lakum wudu'a rasulillah, ya ce wa tabi'ai da sahabbai, ku zo dukkan ku, ku zo in muku alwala irin yadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin alwala. Fa ghasala wajhahu, Sayyidina Usman sai ya wanke fiskarsa, wa yadaihi, ya wanke hannayensa, hatta massal ardain, har sai da aka ga ya shafi wani ɓangaren dantsansa nan, wani farkon dantsansa. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan sai ya shafi kansa. Thumma amara bi yadayhi ala uznaihi, sannan sai ya shigar da hannayensa cikin kunnuwansa, walhiyatihi, thumma ghasala rijlaihi, ya hada da gemunsa ya shafa, sai ya wanke kafafuwansa. Kaga yanzu a nan ruwayar shi Sayyidina Usman da muke kanta yanzu a nan, wani aikin Sayyidina Usman a wata ruwaya ya gaya mana cewa ila din ma'aci za ka wanke hadda dantsan ne, hadda gwiwoyin ne, da aka shi sama ya shiga wani ɓangaren dantsansa. Wannan hadisin Shaukani ya kawo shi a cikin Al-Awtar, shine hadisi 168. Shi yasa yake cewa ittafaqa al-ulama ala wujubi ghaslihima. An samu ittifaqin malamai, in banda wasu malamai aka samu kaɗan sun ware cewa wajibinka idan za ka yi alwala sai ka shigar da gwiwoyinka cikin wankewarka. Babu wanda aka samu ya saba illa Zufur da Abubakar bin Dawud az-Zahiri, su sun saba suka ce a'a, ila din lilgaya ce, ba sai ka shigar da gwiwar ba, zuwa nan kawai zaka tsaya, su gwiwoyin ba sa ciki. Daka jumhur sun tafi akan cewa ila din ma'a ce, wadda da haka tafi zuwa sosai sosai. A sannan hujjar wadda suke ganin wajibcin a shigar da gwiwoyin hannu cikin wankewar, suna da riwaya da ke cikin Bukhari, hadisi 136, tana ma cikin Sahih Muslim, hadisi 246. Nu'aym bin Abdullah al-Mujmir ya ce ra'aytu Abu Hurairah yatawadda, ya ce da idona ba labari aka na ga sahabin manzon Allah Abu Huraira yana yin alwala, fa ghasala wajhahu, sai na ga Abu Huraira ya wanke fiskarsa, fa asbagha alwudu'a, na ga kuma ya cuɗanya ya kyautata wajen alwalarsa, thumma ghasala yadahu al-yumna, Sai na ga sai na Abu Hurairah ya wanke hannunsa na dama hatta ashra fil adudi. Abu Hurairah sai da na ga har ya shigo wani ɓangaren dantsansa ma yana wankewa. Irin riwayar waye ta ɗazu? Sai na Uthman shi ma ya shigo ɓangaren dantsansa. Thumma yadahu al-yusra, sannan sai muga ya wanke kuma hannunsa na hagu hatta ashra fil adudi, shi ma yadda muga ya wuce gwiwar har ya shigo wani ɓangaren dantsansa. Thumma masa'a ra'sahu, sannan sai muga Abu Hurairah ya shafi kansa. Thumma gasala rijlahu, sai muga ya wanke kafarsa al-yumna, kafarsa ta dama, hatta ashra fi saqi, har sai da muga ya fara shiga jikin ƙwaurinsa. Dan kaga wa arjulakum shi ma ilal ka'abain, ila din shi ma ma'ani da haka ya sa abin nan idanuwan sawayen har sai da ma ya fara shiga wani ɓangaren ƙwaurinsa. Za mu tuna gabar insha Allah ita ma sati mai zuwa. Thumma ghasala rijlahu al-yusra, sai muga Abu Hurairah ya wanke kafarsa ta hagu hatta ashra fi saqi, ita ma sai da muga ya shigo cikin ƙwaurinsa. Thumma qala, Abu Hurairah sai yake cewa haka za ra'aitu Rasulullahi yatawadda'u, yadda kuka ga nayin nan da ido na, ba labari wani sahabi ya bani ba, haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala. Ruwayar kuma tana cikin sahihain. Wa qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah na cewa innakumul ghurrul muhajjalina yawmal qiyamati min isbaghil wudu'i. Naji manzo Allah na cewa ku ne masu zuwa da fararen fuskoki da fararen sawaye da hannaye ranar tashin kiyama.